Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo kuma a wannan channel namu mai albarka mai suna MGM Hausa Tech. Channel ɗin da take kawo muku abubuwa da za su amfani al'umma, sannan da wayar da kan mutane akan abubuwan da suka shafi fasaha da kimiyya da ma ilimi. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. A yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka yi bidiyo na farko akan yadda za ka fassara kowane irin yare, ko da text message aka yi maka, ko kuma wani ne kuke chatting da shi yake yin wani yare wanda kai baka iya ba, baka fahimta ba. To mun kawo hanyar da za ka iya kwafar wannan text ɗin ka je ka fassara shi zuwa duk irin yaren da kake ji. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan domin mu nuna muku yadda za a yi wannan abu. Idan dai ba ku manta ba, wancan lokacin ma mun fassara Turanci. To yau muna so mu mai da Turanci ya koma zuwa Farans. Kaga misalin kamar yadda za ku fassara Farans kenan. Message ɗin Turanci ne amma za mu mayar da shi Farans. Sannan kuma za a iya ma karanta mana shi. Za a iya mana voice a faɗa mana kalmomin da Farans kenan. Bayan ga su kuma a rubuce. To ba tare da ɓata lokaci ba ne, za mu je mu shiga cikin bidiyon mu fara. Za mu je mu nemi wani message ɗin da za mu yi copies. Haka kai ma idan kana da wani message da kake da shi, ko da na Turanci ne, za ka iya yin kwafin sa sai ka je ka gwada kamar yadda za mu yi yanzu in Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka mu shiga mu duba mu gani. To nan cikin wayana ne zan je in nemo text message, ko da ma wani irin message ne, ko na kamfani ne ko ma na me. Bari mu yi amfani da wannan message ɗin. Wannan wani message ne na COVID-19 da ake ba da information. To gashi nan na kwafe shi. Kai ma kamar haka za ka iya copies na text ɗin da kake son ka gwada fassarawa. Don haka sai mu je kuma mu shiga browser mu, Chrome. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun shiga Chrome, sai muka zo muka yi searching, muka je can sama inda ake yin searching, sai muka rubuta Google Translator. Shine sunan abin da yake mana fassarar nan. To sai ka yi searching kamar haka. Za mu ɗan jira shi ya yi searching ya kawo mana. Yawwa, to gashi nan ya kawo mana. A nan inda kaga an rubuta "enter text", to a wajen za ka clicking sai ka yi pasting ɗin wannan text ɗin da ka ɗauko kamar haka kenan. Yawwa, to ga wannan text ne na Turanci. In kuka lura, can mun zaɓi Hausa, nan mun zaɓi English. To yanzu mu bar wancan Hausan, mu dawo wajen English ɗin nan, mu ɗauki mu zaɓi France, mu sa yaren France a wajen. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan na farko mun fara fassara shi da Hausa. Gashi nan an ce masana kimiyya sun samo maganin rigakafi wanda zai iya kare mu daga COVID-19, fiye da ƙasashe 50 ne suka fara amfani da su. Kuma haka Turancin ma yake faɗi. To kaga gashi an fassara mana a Hausa. To shikenan, yanzu mun ji wannan fassara a Hausa. To ya za mu yi kuma? Saboda wani ya mun tambaya za a yi amfani shi Faransa yake amfani da shi. To bari mu nemi yaren Faransa. Amma kar ku canza waccan Hausar, ku fara canza wancan na translating ɗin, wancan ɗayan na gefe. Bari mu nemo France. Yawwa, ga France nan. Yawwa, to mun zaɓi France. Kawai sai mu je mu taɓa wannan kibiya kibiya ɗin. Yadda kuke gani, gashi nan mun zaɓi yaren France. Kun ga gashi an fassara mana abin kuma da France. Sannan za ku ga wani alaman speaker a gefe. Shi wannan alaman speaker, idan kana son a yi maka voice, a maka translating na wannan language ɗin da kasa, to za ka taɓa wannan speaker ta gefe da kuke gani. Kana taɓa ta kuma mace za ta fito ko namiji, za a yi maka voice da yawancin lokuta ma dai muryar mace ne za ta fito, za ta yi maka translating ɗin text ɗin da kasa, za ta karanta ma shi. Tabbas wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, shi yasa muka ga ya dace mu yi darasi na biyu a kansa. Ba don komi ba, akwai wanda kana jin ya kana ganin text, kai baka san me ake faɗi ba a chatting ɗin mutum, zagin ka yi meye ba za ka gane ba. To amma ta wannan hanyar za ka zo ka fassara duk kalaman da kuke chatting da mutum, ko ka ga an yi maka text baka gane ba. Kai ko da text ɗin Turanci ne baka jin Turancin sosai, sai ka dawo da shi Hausa ka fassara shi, ka ji me ake nufi, yanda za ka yi understanding. Sannan kuma idan kana son ma ka ji ne ka karanta, ko ɗalibi ne kai, ka koya yadda ake magana da kowane yare, to ta wannan hanyar za ka yi amfani Duk kalmomin da kasa za ka zo ka kunna ka ji me ake faɗi, ya ake faɗin su kuma. Sannan kuma ka dawo ka fassara shi a Hausa ka rubuta. Tabbas wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu fito da wannan fasahar. Mu za mu yi darasi tun daga na ɗaya insha Allahu har zuwa na wajen biyar akan wannan abin. Don haka idan wannan abu ya burge ku, ku taɓa mana alamar like kuma ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Kar ku manta da danna mana subscribe da taɓa alamar ƙaraurawa waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel.